Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Halin da ake ciki yanzu haka a ƙasar Jamhuriyar Nijar da kuma ƙasar Faransa. Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar da kuma ƙasar Faransa. Kamar yadda za ku ji tattaunawar da aka yi da shugaban ƙasar Jamhuriyar Nijar, wato Abdurrahman Tchiani, ya tona asirin ƙasar Faransa sakamakon irin abubuwan da suke faruwa a halin yanzu. Hakan ne sa a halin yanzu, mai sauraro, idan ya kasance kai ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ne ko kuma ɗan ƙasar Faransa, to tabbas yana da kyau ka tsaya ka saurari waɗannan rahotanni domin ka ji abin da yake faruwa a halin yanzu, domin saƙon gaggawa ne wanda ya kamata a ce kowa ya saurara. Amma kafin mu kawo muku cikakken rahoton, muna roƙonka, idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode. Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar da kuma ƙasar Faransa. Mai sauraro, barkanmu da wannan lokaci. A halin yanzu za mu kawo maka wasu labarai da ɗumi-ɗuminsu domin ka ji irin halin da ake ciki a yanzu haka a ƙasar Jamhuriyar Nijar da kuma ƙasar Faransa, wanda mutane da yawa sun sassaurari tattaunawar da aka yi da shugaban ƙasar Jamhuriyar Nijar, wato Abdurrahman Tchiani, wanda wasu da yawa suna ganin cewa tabbas a halin tattaunawar da aka yi da shugaban ƙasar Nijar, wato Abdurrahman Tchiani, tattaunawa ce wadda ya kamata a ce duk wani ɗan ƙasar Nijar ya saurara, ya ji abubuwan da ya faɗa a kan ƙasar Faransa. Duk da dai a yanzu haka duk wanda ya kasance ɗan ƙasar Faransa dama baya goyon bayan a ci gaba da alaƙa tsakanin Faransa da kuma ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin. Sakamakon yadda, mai sauraro, duk wani ɗan ƙasar Nijar yana bayyana irin yadda ƙasar Faransa ta gana musu azaba, domin ba su samu 'yancin kansu ba har sai lokacin da suka raba gari tsakaninsu da ƙasar Faransa. A yanzu haka shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani ya bayyana wasu al'amura dangane da ƙasar Faransa. Haka zalika wani gagarumin asiri ya tonu a kan ƙasar Faransa da Nijar ɗin. Kamar yadda ga cikakkun labaran ka saurara domin ka ji yadda wannan al'amari ya kasance a halin yanzu. Amma muna ƙara tuna maka dai, da har baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna, sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Ga cikakkun labaran ka saurara.
Ni ne Ismail Zangina Mai Dabo, ma'aikacin WAPCO Niger, wanda an ka kama le 10 juin 2024. Ina cikin aiki na tsakanin Gesheme da Fadama. Ina nan État Islamique, lahiya ta lau. Na gode ma Allah. Dangance da changement de prisonnier da suke so a yi, suna son a sako musu mutum uku, sannan su ma su bayar da ni, beli na kenan. Saboda haka ina kira ga magabatan Niger da su sa mini hannu domin su ceci rayuwata a kai. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa ma'abuta so, ina son ku yi partagen bidiyo, ku yi like. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wallahi na so ina son in yi wani magana akan wasu bidiyo kar suka yi yawo kwanan ga biyu. Surtout bidiyo kan na an turo min su ya yi kashi 5. Na ɗauki alwashin ba za ni magana akan bidiyo kan ba. Paske mun gaji gaya musu laihin su, sun ki yarda. Sau sun ki su ɗauki laihin su, shi yasa. Menene laihin ku? Wallahi na gaji da gai. Duk waɗanga masu gai ko yaushe ana yi ma bidiyo ta cewa wane ga abin da an matsalar wajen mu, wallahi wa tsaya mu yi gaskiya guda ce, wallahi ba biyu bace. Yan uwa, wallahi mu yi guda ce. Wallahi ko mutuwa ko rai, gaskiya guda ɗaya ce. Mun gaji da gaya muku, wallahi Wannan gwamnati wai ka ce wai ba ana kiran sojoji ba su zakkuwa, wallahi ƙarya kuka. Ba na cewa ba ku kira ba ku zakkuwa, amma ina so in gaya muku magana guda, wallahi ko ku yarda ko kar ku yarda. Ku shugabannin nan, ku je ku bincika kanunku. Kaka kuke d'abord. Na farko, ku masu tarbace, waɗanda ke shugabannin amsa kuɗin na a ba 'yan ta'adda, da waɗanda ke zuwa amsa kuɗin na a ba 'yan ta'adda, da masu garuruwan wajejen nan, da sarakunan wajejen nan, wallahi ku je ku yi shawara tsakanin ku, gyara kanunku. Dan wallahi idan gwamnati ta ɗauki matakinta, to wallahi mutum zai ji an ce ma kakan shi ɗan ta'adda, ko a ce mu babanka ɗan ta'adda, ko a ce mu wanka ɗan ta'adda. Wallahi in baka yi hankali ba, sunanka zai saura har ga jikokinka ɗan ta'adda. Dan haka sarakuna da masu garuruwa da shugabannin garuruwa da waɗanda ke tarbacen kuɗaɗen nan, da waɗanda ga zuwa kai, da waɗanda ga zakkuwa amsa, wallahi ku je ku ga junan ku yi shawara ku canza. Dan mu ba mu yarda da wannan wai ku ce terrorist, wallahi ba terrorist na ƙwarai, wallahi ba waɗanda kuɗin suke nema ba. Da wuri in kun ce terrorist sun to sun ce a gwada musu iko inda ina na kan iko take za su da, wallahi mun yarda terrorist na. Dan terrorist da muka sani ba ruwansu da waɗanda a tarbata musu kuɗi a basu. Ƴaƴan ku kun ka saba ma da wannan abin, jikokin ku kun ka saba ma da wannan abin, kannan ku da ɗiyan ku kun ka saba ma da wannan abin, kuma da ku aka haɗa kai ana tarbatawa ana rabawa. Wallahi in kun tsaya kun faɗi gaskiya, kun san haka da haka gaskiya ne. Dan haka wallahi ku je ku yi shawara ku gyara matsalar ku tun gwamnati ba ta shigo ciki ba. Ku gyara kanun ku wallahi tun gwamnati ba ta shigo, dan wallahi in har gwamnati ta shigo cikin matsalolin ku na gari, wallahi ba ku hankali ba, wallahi za ku koma faɗa da gwamnati tsakanin ku gari, dan gwamnati ba ta san sabo, babu sani ba sabo. Wallahi wanda duk aka kama da sunan cewa wai da complot ne akan wannan abun, wallahi ya tafi kenan, kuma ya saura dan ta'adda. Dan gwamnati tana da nata strategy da za ta yi. Mu dai muna ba ku shawara, muna ba ku shawara, ita ce attabu shawara za mu ba ku, wallahi ku je ku gyara kanunku, dan babu wasu cikin matsalar ku, wallahi ku da an matsalar kanku. Mu gaya ma junan mu gaskiya, wallahi mu gaya ma junan mu gaskiya. Kuma wallahi kafa ƙasa maciji ƙasa ko bar za a gamu. Kuma mun faɗa muku ga magana, kuna ganin wallahi duk wanda ya toce sun tarbata kuɗi, in ka faɗa mu ya sai ce karan masu na, wai karan mu da garin su na. Wallahi mu je zuwa, wallahi za ku ga ana kamun ma'aihin nan ku, ko yan nan ku, ko kannan ko masu garuruwan ko sarakunan ku, guda guda ana yi gabar su. Wallahi, wallahi in gwamnati ta sa kanta, in gwamnati ta sa ba kanta cikin wannan bincike naku, wallahi za ku ga wannan. Idan haka ku gyara in kuna gyarawa. Abinda muka kira gare ku shine wannan, wani mutum ya ce wannan gwamnati ta zalunce shi, wallahi ba mu yarda ba. Lalle ba mu cewa duka na gaskiya ne, kuma ba mu yabon su mu ce na gaskiya ne, amma yanda suka yi ga yanzu, wallahi ƙarya kuka yi ku ce wallahi sun zalunce ku, sai in ku kuka zalunci kanku. A zo a haɗa kuɗi a ce kuma wai sai lokaci kaza suka zakkuwa, su sun san lokacin da za su zakkuwa. Zuwa na zuwa suna gaya ma gwamnati a ce su za an kira ba su zakkuwa. Wani responsible guda bai je gaya, sai dai mai gari bai ta gaya ma gwamnati ba, wani sarkin gari bai je gaya ma gwamnati ba, sai dai a aiki mutum a ce a faɗa musu ga wancan sun saka. Ba haka ake yi ba. Ku ɗauki mataki na gaskiya, kun san gaskiya, ku bi ta a shirya. Wallahi ku je ku ga junanku ku gyara. Waɗanda sun san suna yi, wallahi su daina tun gwamnati ba su sa kanta ba, dan wallahi da gwamnati ta shigo, to wallahi ku da kanku za ku amsa kiran ku. Assalamu alaikum.
Kun saurari hirar da aka yi da Baba Tani? Kun saurari hirar da aka yi da shi da yaren Faransanci, da irin tonon asirin da ya yi, da irin bankaɗar da ya yi, da irin wani sirrika ma da mu taɓa tunanin cewa wai yana da su ba, zai ya ƙara fitar da su. Na rantse da girman Allah, cin wannan ƙasar da yaƙi ko in dai irin su Baba Tani su ne akan mulki ko, to ba za a taɓa cin wannan ƙasar da yaƙi ba. Ba za a taɓa ci ba. Wai jama'a, kun san cewa Baba Tani yadda ya zaga bakin bodin Chadi, ya san ƙauyuka, ya san lunguna, ya san dajika, haka ya zaga bakin bodin Cameroon, ya san lunguna, ya san ƙauyuka, haka ya zaga bakin bodar Najeriya ita ma haka. Mu muna tunanin iya ɓangaren mu ne kaɗai, ashe wai area bodar Benin ma yadda ya san area Niger, Chadi, Cameroon, ya sani Najeriya, ya sani haka, ya san wancan gurin. Jiya da ya fara binciko wasu gurare da wasu kai jama'a, wai kusan da cewa shugaban ƙasar Benin din da yake so ya yaƙi Nijar a yanzu, Baba Tani ya taɓa cetonsa, da shi da tawagarsa sun taɓa cetonsa tsawon lokaci da dama da aka so a yi mai juyin mulki ko kuma a kashe shi. Ni na yi mamaki, shi yasa duk abin da Baba Tani zai faɗa yana riƙe a kaina. Ba zan taɓa mantawa ba, sama da shekara 1 da aka ce ya fito ya ce ku bar magana Chadi, Chadi ba munafuka ce, har yanzu da
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari waɗannan rahotanni tun daga farko har ƙarshe, Na san cewa ka ji yadda waɗannan al'amura suka kasance a halin yanzu, wanda mutane da yawa suna ganin cewa tabbas a yanzu haka ya kamata a ce shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani ya ci gaba da gudanar da al'amuransa ba tare da bibiyar ƙasar Faransa ba, domin kuwa a halin yanzu ɗauke kan da shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani ya yi a kan Faransa, hakan ya zamto alkhairi, sakamakon yadda a yanzu haka Faransa ba ta da wani abu da za ta bayyana tana taimakawa ƙasar Nijar. A yanzu haka duk wasu abubuwa da kake gani ana gudanarwa a ƙasar Jamhuriyar Nijar, ƙasar Nijar ɗin kanta ita ce take yi wa kanta da kanta, sai kuma ƙungiyar AES da take taimaka mata, ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso kuma su ma a halin yanzu taimakekeniyar juna suke yi, domin ƙungiyar da suka kafa a yanzu haka ita ce take taimakon su gaba ɗaya. Wanda babu shakka mutane da yawa suna ganin cewa tabbas wannan abubuwan da suke faruwa tsakanin ƙasar Nijar da kuma ƙasar Faransa abubuwa ne wanda ya kamata a ce a tsaya a duba kuma a yi sulhu, wanda wasu da yawa suna ganin cewa sulhu ba alkhairi ba ne ba tsakanin ƙasar Faransa da ƙasar Nijar, domin ƙasar Faransa a koda yaushe tana zaluntar ƙasar Nijar ɗin. Amma wasu da yawa suna ganin cewa muddin aka yi sulhu, to abu zai zo da sauƙi. Haka zalika ƙasar Nijar ita ma za ta ƙara samun wasu al'amura wanda za ta taimaka wa kanta. A yanzu haka a matsayinka na ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar mai sauraro, me za ka iya cewa dangane da yadda ka saurari waɗannan labarai a halin yanzu? Muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyo. Mu da yanzu haka nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka.